Ai babu dalilin hamayya da Murtala, babu dalili ai hamayya da shi. Bukatar da ya zo da ita ɗin nan ba shi ya kawo ba. Dama can mataimakin gwamna aka ɗauke shi. Me yasa muka yadda aka ɗauke shi mataimakin gwamna shi da Gawuna? Kuma me yasa aka yadda cewa har tafiyar Gawuna Murtala excellency ne, mataimakin gwamna ne, amma wadda ba a lokacin ba su ci zaɓe ba? An tafi kotu da Murtala. Kana kallon irin cin mutuncin da aka dinga wa Murtala, amma duka dai da ya yi haƙurin shi, haka Allah al'amarin Ubangiji yake. Idan kana tunanin ka toshe mutum, ko kana tunanin ka tauye shi, ko kana tunanin ka je ka haɗa shi da wasu abubuwa wanda mutuncinsa zai zube, ko ka tozarta shi, to Allah sai ya suturta shi. Shi Allah sai ya suturta Murtala. Yanzu duk abin da aka yi masa, da wani kama masa taguwa da ake yi, da wani nema a tozarta shi a kai shi gurin ICPC, EFCC, wacece, duka sai Ubangiji ya ɗauko shi ya wanke shi, sai ya je tabbatar da Murtala a matsayin mataimakin gwamna. So ni a wajena, waɗanda suke irin wannan abin izina ce. Kiran da muka ga mai girma gwamna ya amsa mana, ba ni kaɗai ba, kamar da muka sha faɗa, ba ƙungiyarmu ne kaɗai ta wannan aikin ba. Ƙungiyoyi da yawa, mutane da yawa, individuals sun fito sun nemi, sun yi kira ga mai girma gwamna, kuma na tabbata mai girma gwamna ya haɗa 1 plus 1 ya ba shi equal number na abin da yake so, ya yanke hukunci. Muna gode masa, muna gode wa mai girma gwamna, kuma ina bawa mai girma gwamna albishir, wallahi ba za mu ba shi kunya ba. Za a tsaya a yi aiki a jihar Kano, za mu tsaya gwamna ya ci zaɓe. Kuma ina so in gaya maka, duk wani mahaluki da yake so zai yi wai abin da ake cewa adawa da mai girma gwamna, musamman wanda suke waje, kai har na cikin gida, wallahi ina rantse maka da Allah sa da a taras. Ina ce dukkanin al'ummar jihar Kano murna. Kuma babban abin sha'awa shine yadda aka tarbi Murtala. Ka san wato ni na Abuja, kuma alhamdulillah na yi ƙoƙari na je wajensa, na taya shi murna kai tsaye a jiya, kuma mun tattauna da shi. Kuma alal haƙiƙa Murtala yana cikin mutanen da dama mu mun faɗa wa al'umma cewa ɗaukan Murtala a matsayin mataimakin gwamna ɗaukan mutanen Kano ne, alherin mutanen Kano ne, kuma hasken mutanen Kano ne. Yadda Murtala ya fito kuma yake a mu'amalarsa ta siyasa da mutane, wani abu ne kawai daga Allah. Allah ne kawai ya haska Murtala. Saboda na faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, shi Murtala mutum ne wanda wato karimi ne, yana da wasu abubuwa na quality da ɗan adam idan ya same su to sai ya zauna lafiya. Na farko, Murtala yana da haƙuri idan baka ƙure shi ba, yana da haƙuri ƙwarai da gaske, kuma yana da yakana, kuma yana da sauraro, ko mutum ne mai ƙwaƙwalwa da yake da hangen nesa. Idan ya yadda cewa kai nasa ne, to duk abin da Murtala zai a duniya, wallahi al'azimu sai ya tsaya ya kare mutuncinka. Sannan Murtala mutum ne wanda yake mai kyauta. Idan Allah ya sa kana da matsala, kuma Allah ya kaddara duk wata buƙata da zaka je da ita gaban Murtala, to in ka ga wannan buƙatar bata biya ba, sai dai in Allah ne bai baka. Zai maka alherin, idan ya maka alherin ba za ka ji ba. Ban taba jin Murtala ya wani mutum gori ba. Duk abin da zai baka, ni Murtala lokacin da na gina gidana, sabon gida, wallahi al'azimu sai da ya ɗauko mota da mutanensa ya zo gidana, ya zo ya taya ni murna, ya zo ya mun addu'a. Mahaifiyata tana raye har zuwa yanzu ɗin nan, aka kirawo ta, ta zo suka yi abubuwa na addu'o'i tare da shi. To abin da nake so in faɗa maka, a umaran nan da na je a Saudiya mun haɗu da Murtala, abin da ya fara tambaya ta shine, "Ya hajiya?" Kuma kowa ya zami da shi, abin da zai fara tambaya ta kenan kafin mu gaisa, abin da zai ce mun, "Yaya hajiya?" To kaga mutumin da yake da irin wannan mu'amala, kuma kusan haka yake da kowa. Wannan mu'amalarsa da shi ta daban, wancan mu'amalarsa da shi ta daban, wannan ya shiga al'amarinsa, wannan yana cikin matsala ya shiga, wancan kyauta ce, wancan. Idan kuma wani abu ne na yau da gobe na samu, to Murtala ba zai maka bakin cikin ka same shi ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mu gaba ɗaya, dama ni tuntuni ina da kyakkyawan mu'amala da Murtala, amma wannan yanayin da aka to na yanzu, sai muka ga gwanda mu haɗe kanmu, mu tsofaffin shugabanni na jam'iyyar APC, mu dawo mu dunkule guri ɗaya, mu mara Murtala, mai kira ga mai girma gwamna. Kuma muna gode mai girma gwamna, mun yi kira ga mai girma gwamna, mun faɗa masa quality ɗin Murtala, wanda ba mu kaɗai ba ne, dukkanin sectors da suke jihar Kano sun yi kira ga mai girma gwamna akan Murtala, kuma ya amsa. Kuma ko babu komi yanzu ya ga amsa ɗin.
Domin ni bana garin kamar da na faɗa, amma daga lokacin da aka yi furcin cewa an aika da sunan Murtala gaban majalisa, kana kallon dai da jihar Kano ta rigitse, gabas, yamma, kudu da arewa, ungoyi fitowa kowa yake. Ba maganar wai a ba mutane kuɗin ɗaukan abubuwan mota ba ne, ba maganar wai a ba su abin da za su liƙa fasta ba ne. A'a, kawai jubilating ake yi saboda an yadda Murtala ɗa ne na gari kawai, ɗa ne mai mutunci, ɗa ne wanda ya san darajar mutane. Kuma ina da ƙanƙantar shekaru, amma yana da babban shekaru. Murtala shekarunsu ba su da yawa, duk har zuwa yanzu bai wuce 40 da wani abu ba, amma abin da yake na manyan mutane ne, tunaninsa na manyan mutane ne, kwakwalwarsa ta manyan mutane ce. Idan ya yanke hukunci ko kuma zai yi abu, ko taro aka zo yi, za ga Murtala bai fiye wasa ba. Idan kuma ya tashi ya yi magana, to kalmar da zai faɗi ta ɗin nan, ka bi ta a hankali, babu son zuciya ciki. Shi yasa kowa yake girmama shi, kowa ya yarda da shi, kowa ya yarda cewa idan ma yana mataimakin gwamnan jihar Kano, to gwamnan bacci zai je yi. Kuma zaɓe lokacin da za a yi, ko gwamna ya fita ko bai fita ba, za a ciyo masa zaɓen a cikin gidan gwamnati, za a zo a aje masa.
Honorable Ahmad Tsaro, bawa Murtala ko aiki sunan Murtala Sule Garo a tantance shi a matsayin mataimakin gwamna. Anya kana ganin zai zama wa APC matsala akan ɓangaren da aka ga sun nuna kwalamarsu ko buƙata akan wannan?
To duk mutumin da ya ce yana wani kwalama akan abin da aka ba Murtala, ni ina kallon wannan mutumin son zuciya ce kawai da shi. Kuma ko babu komi, duk da ne alhamdulillah na ga diyar da ake ta maganganu cewa a kwantar da hankali, a haɗa kai, a yi kaza, a yi menene, ba dai ba laifi ba ne, amma kuma ba laifi ba ne idan mutum ya kuskure a gaya masa yayi. Ai Murtala ɗan cikin gida ne, Murtala ɗan kowa ne. Ai babu dalilin hamayya da Murtala, babu dalili ai hamayya da shi. Buƙatar da ya zo da ita ɗin nan ba shi ya kawo ba, dama can mataimakin gwamna aka ɗauke shi. Me yasa muka yadda aka ɗauke shi mataimakin gwamna shi da Gawuna? Kuma me yasa aka yadda cewa har tafiyar Gawuna Murtala excellency ne, mataimakin gwamna ne, amma wadda ba a lokacin ba su ci zaɓe ba? An tafi kotu da Murtala, kana kallon irin cin mutuncin da aka dinga wa Murtala, amma duka dai da ya yi haƙurin shi, haka Allah al'amarin Ubangiji yake. Idan kana tunanin ka toshe mutum, ko kana tunanin ka tauye shi, ko kana tunanin ka je ka haɗa shi da wasu abubuwa wanda mutuncinsa zai zube, ko ka tozarta shi, to Allah sai ya suturta shi. Shi Allah sai ya suturta Murtala yanzu. Duk abin da aka yi masa, da wani kama masa taguwa da ake yi, da wani nema a tozarta shi a kai shi gurin ICPC, EFCC, wacece duka, sai Ubangiji ya ɗauko shi ya wanke shi, sai ya je tabbatar da Murtala a matsayin mataimakin gwamna. So ni a wajena, waɗanda suke irin wannan abin izina ce, Allah nuna musu aya, ya kamata su daina. Kuma irin wannan ita take tauye ayan APC a yanzu. Akwai mutane masu ƙwaƙwalwa da yawa, akwai mutane masu mutunci da yawa, akwai mutane da suke da experiences na abin da za su iya bayarwa, amma ku believe cewa ba a ma san a ma nuna irin waɗannan mutane, ba a son ma a nuna, saboda kada ma a gane su daga ƙarshe, a gane experience ɗinsu, a gane exposure ɗinsu, daga ƙarshe su yi amfani. So idan mutanen mu ba su daina irin wannan ba, ƙarshen ƙarshe abin da zai faru shine mutane za ku dinga ganin Allah yana ɗaukaka mutane ta inda ba ku sani ba. Sannan wannan ƙalubalen yana nan a kanmu mu 'ya'yan APC, musamman waɗanda suka yi irin wannan abin akan Murtala. Ya kamata su gane aya ce, ya kamata su gane abin da suka yi ba daidai ba ne. Kuma wallahi azim ni ma ban ji daɗi ba, saboda dukkanin irin wannan abin yana ta faruwa akan mutane. Idan ka to wani abu zai faru, sai a tauye ka. Idan ka to sai a take ka. Idan ka to kuma waɗanda ake ɗorawa akan mutane ba su da ilimi, ba san komi ba. Su sunan kawai yaron wane ne, ɗan gidan wane ne, a kawai shi a ƙarƙashin wane yake, a shi kawai ai yana biyayya ne ga wane, a duk abin da ake yi shi dan magulmacinsa ne, shi zai zo ya dinga gaya mar ai an yi kaza, ai abu kaza ya faru. Idan muka ci a APC a irin wannan za mu tafi, ya za mu taimaki gwamna? Ya za mu ciyo zaɓe? 2027 ɗin nan ƙalubale ce ga duk ɗan siyasa. So muka ciyo zaɓen muka dawo gida, duk irin aikin da kowa ya na wahala kamata ya san da shi a kuma taimake shi. Na sha faɗa, irin yawon da muka yi 44 local government, babu ƙaramar hukumar da za mu je idan baka kira Murtala ba, gani za ka yi kamar gurin da aka tafi mutane bacci suke. Amma kana cewa faya, kana cewa commander, to gurin nan zai ruɗe. To kaga tunda irin wannan material din yana nan, to akwai irin su da yawa, akwai mutane masu experiences da yawa. Yanzu dukkanin mu nan ai mun yawo a local government, ba irin abubuwan da bamu nuna na experience da exposure ba. Amma kana son abubuwa da yawa yanzu zai zo, ba ma za ka san me ake ba.
Idan baka yi bibiya ba, ba za ka san ma me ake yi ba, ba wanda zai gaya maka. Kai ka zama kamar matsalar mutane. So idan ba mu canja wannan attitude din na siyasa ba, to za mu shiga cikin problem. Amma yanzu alhamdulillah, ɗaya daga cikin abin da ya fi bani sha'awa kuma ya sa ya zama wajibi in ƙara gode wa gwamna, to shine abin da Abba Bichi ya yi. Ni tun da nake a duniya a rayuwata, wallahi ban taɓa ganin mutum mai rayuwa irin ta Abba Bichi ba. Wato mutum ne wanda Allah ya yi shi ba da mugunta, mutum ne wanda Allah ya yi shi ba da hasada, mutum ne wanda Allah ya yi shi abin da yake kallo kawai tausayi, ya zai taimake ka. Ɗaya daga cikin wannan nasarar da muka samu a harkar Kano, da dawowar gwamna, da nasarar gwamna ya zama gwamna, da nasarar gwamna ya zama yana APC, da kuma shi kansa Murtala ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano, Abba Bichi ne. Dukkanin abin da aka yi, in ka san abin da ake cewa principal actor, to principal actor na wannan tsarin, na wannan alherin, na wannan nasarar akan Murtala, wallahi Abba Bichi ne. Tun da aka fara maganar wannan abun, Abba bai zauna ba.
Ina ka baro Ganduje da sanata ba?
A ai waɗannan matsayin su dama daban, tunda ai Ganduje shi ya fara introduction din. Ganduje ai jagora ne. Idan ka ɗauko Kawu Sumaila, idan ka ɗauko Alhassan Ado Doguwa, idan ka ɗauko Mariya, idan ka ɗauko 'yan majalisunmu na tarayya, ai akwai 'yan majalisun tarayya da they are solely behind Murtala. Wannan support kake magana. Wannan kuma ka tsaya, ai na ce maka principal actor. Principal actor shine wanda za a ce ga wani abu ya faɗo, naku ne, amma ya za a abin ya nuna, ya za a abin ya yiwu, waye zai yi bibiya? Baba Ganduje ya tabbatar da cewa Murtala muke so a ɓangaren mu. Mutum 27 ko da takwas daga cikin mutane 30 da wani abu sun nuna cewa Murtala suke so, Murtala ne a ɓangaren mu. To kaga ai an tabbatar da wannan aikin. Amma kana kallo daga lokacin da aka yi hakan, al'amari kuma ya canja, tafiya ta koma wani iri. Wane ne suka bi? Kawu, Sanata Kawu Sumaila ya tsaya tsayin daka. Kawu sai da ya nemi ya bata da kowa akan Murtala ya kasance. Alhassan Ado Doguwa, ka duba da duk irin abin da aka dinga yi a shekarun baya ma, amma Alasan tsayawa ya tsayin daka, ya ce duk duniya ba wanda yake so ya zama mataimakin gwamna kuma zai zama alheri ga mutane fiye da Murtala. Gashi ya tabbata. To dole ne ka gode wa shi Baba Ganduje, saboda shi ne jagoranmu. Ai mu da muka zo ma, shugabanni muka yi meeting, tsofaffin shugabanni da muka sauka, na farko jaddada mubaya'an mu muka yi, jaddada goyon bayan mu muka yi, jaddada matsayin mu muka yi akan cewa mai girma Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, shine jagoran mu, shine alƙiblar mu. Mun jaddada wannan. Na biyu, muka kira mai girma gwamna cewa mun yadda, mun amince, mun kuma goyi baya ka ɗauki Murtala a matsayin mataimakin gwamna, wadda in Allah ya so yadda za ka samu nasara a jihar Kano. To babban abin sha'awa, yau ɗin nan bayan na shigo garin nan ake ce mun, ko kuma na magani, cewa ya ma je ya gana da 'yan majalisa, har ma an fara maganar tantance shi, wanda in Allah ya kai mu zuwa ranar Litinin, ila rahoto za a sanar, daga nan kuma sai mu ji rantsuwa. To kaga wannan ya nuna maka a fili cewa abubuwan da muka fito muke faɗa wa duniya ba ƙarya ba ne. Abin da muka zo muke faɗa akan Murtala ba sharri ba ne, ba fadanci ba ne, kalma ce ta gaskiya. Kuma akwai irin Murtala, Murtala, Murtala suna da yawa, wanda ya kamata mai girma gwamna ya daɗa buɗe ido ya kallo. Wani maganan tsarin wane ne yake da kaza, wane ne yake da kaza, wallahi wannan ba zai kai mu ga nasara ba. Dole ne kawai ya tsaya ya kalli da wane ne da wane ne a cikin mutane wanda suka ba da gudunmawa, wanda za su iya yin aiki, wanda za a iya ciyo zaɓe, wanda za a iya gwamnatinsa za ta zauna lafiya, wanda za su iya yin kaza. Because wannan ya nuna maka a fili, daga lokacin da ka zo ka ce ai gidan wane kake so ibada kaza, ko gidan wane kake so ibada kaza, to automatically daga wannan lokacin ba za ka samu abin da kake nema ba. Kuma daga ƙarshe sai ka zo ka samu matsala da harkokin da kake so kai na siyasar jihar Kano.
Honorable Ahmad S. Aruwa, daga ƙarshe, ina matsayar ƙungiyar ku bayan kiraye-kirayen da ta yi na tsaffin shugabannin jam'iyyar APC da suka yi wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuka nuna buƙatar ya ɗauki Murtala Sule Garo, gashi yanzu ya ɗauka? Menene fatan ku akan Murtala?
To alhamdulillah, na farko a wannan satin da muka zauna ma yadda mun yi shugabanci. Wannan ƙungiya tamu, tunda muna da mataimakin shugaban jam'iyya wanda dama shine wanda ya sauka ko muka sauka, ko kuma a wannan lokacin da aka yi zaɓe Ya kasance mu ba mu koma ba. To mun ɗauke shi Alhaji Shehu Mai Gari a matsayin sabon shugabanmu na wannan ƙungiya, kuma mun yarda da haka, kuma muna da mambobi. Ni ina cikin steering committee. Alhaji Mansur Soja, wanda yake shine welfare secretary, yana cikin wannan steering committee. Kana akwai youth leader, sannan akwai organizer secretary, shi ma yana ciki. Sannan kuma akwai mataimakin shugaban jam'iyya mai kula da shiyar Kano ta Arewa, wato Alhaji Sani Muqaddas, shi ma yana cikin wannan steering committee. To mun yadda, kuma kiran da muka ga mai girma gwamna ya amsa mana. Ba ni kaɗai ba, kamar da muka sha faɗa, ba ƙungiyarmu ne kaɗai ta wannan aikin ba. Ƙungiyoyi da yawa, mutane da yawa, individuals sun fito sun nemi, sun yi kira ga mai girma gwamna, kuma na tabbata mai girma gwamna ya haɗa 1 plus 1, ya ba shi equal number na abin da yake so, ya yanke hukunci. Muna gode masa, muna gode wa mai girma gwamna, kuma ina bawa mai girma gwamna albishir, wallahi ba za mu ba shi kunya ba. Za a tsaya a yi aiki a jihar Kano, za mu tsaya gwamna ya ci zaɓe. Kuma ina so in gaya maka, duk wani mahaluki da yake so zai yi wai abin da ake cewa adawa da mai girma gwamna, musamman wanda suke waje, kai har na cikin gida, wallahi ina rantse maka da Allah sa za a taras.